So kowane jiha, albishirinka farfeso, kowane jiha, kowace ƙasa akwai sunan da ake bata, amma goal ɗin ɗaya ne, manufar ɗaya ce, manufar ɗaya ce, babu wata manufa bayan wannan, ita ce. Haka nan abinda Albani ya faɗa, wallahi tallahi gaskiya ne, haka yake. Albani ya faɗi gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta, ya ba da rayuwarsa kamar yadda mu ma da muka ba da rayuwarmu. Wannan abin da muke ba da rayuwa ne. Wannan maganar duk miliyoyin mutane ba ta musu daɗi ba. Wallahi wannan maganar sarakuna da yawa ba ta musu daɗi ba. 'Yan siyasa manya-manya, tsofaffin gwamnoni da incumbent da wanda suke kai a yanzu, ba za ta musu daɗi ba. Amma dai mun fito mun faɗi gaskiya, saboda ba za mu bari a ɓatar da mutanen mu muna raye ba. Duk wata mummunar aƙida sai mun yaƙe ta. Bari mu sa masa ku sake ji, ai ba mu gama ba, sake saka ku ji shi. Bari an kashe kunnawa kawai da kai ka kashe wayar ne?
Ba yana nufin haɗa addinai ba.
An kashe.
Kamar da faɗi, akwai intrafaith, Intra-religious discussions ko dialogue tsakanin mabiyan addini ɗaya masu saɓani a haɗu a tattauna.
Interfaith.
Duniya ta karkata ga waɗannan abubuwa bayan da matsaloli suka dabaibaye. Sai kasance akwai cibiyoyi na tattaunawar mabiyan addini a wurare da yawa. Jiya na yi magana akwai KAICIID, King Abdullah International Center for Interfaith Dialogue. Sarkin Makka ya kafa ta. Kuma ita ma ba da zaton an kafa ta da manufar a haɗa addinin Musulunci da Kirista. Ko sarkin Makka na jagorancin wannan? Ba da zato haka.
To.
Bal ma na halarci mitin ɗinsu ya kai uku. Ni dai ban ga wani abu mai kama da haka. A Qatar akwai DC, Doha International Center for Interfaith Dialogue. Ita ma manufarsu ɗaya.
Oho, kun ji kawai daga bakin sace kun ji.
Sai kawai suke. Wancan ta KAICIID suna jawo mai wasu addinai ƙungiya da sauransu. Duk dai da manufar tattaunawa, ba da manufar a cikin kowa addininsa daidai ke zai ci gaba da yi. Nan Najeriya akwai CC, Center for ya
Allah ya kama shi yana nuna ya ce civilization. Wanda ke
Shi ta ƙarshen ta shine Interfaith Dialogue Center for Islamic Civilization.
Center for Islamic Civilization.
Cibiyar bayyana wayewar addinin Musulunci da cigabansa da kuma tattaunawa. Wannan cibiyar jagoran ta farko shine Dr. Bashir.
Dr. Bashir, kun ji ba?
Yanzu da Sani Rijiyar Lemo shine jagoran.
Yanzu Dr. Sani Rijiyar Lemo, ku ji shi ba?
Haɗa Musulunci da Kiristanci su zama abu ɗaya, suna so a faɗin su ne. Akwai NIREC.
NIREC.
Nigerian Interreligious Council, wanda ne kuma sarkin Musulmi ke jagoranta.
To, kun ji ko? Kun gani?
Jagorori daga ɓangaren kai.
To.
Duka waɗannan manufarsu ita ce tattaunawa domin magance wasu matsaloli da ƙila in babu tattaunawa za su haɓaka, su yawaita, su hana mu zaman lafiya cikin ƙasa.
Oh. To.
Ba manufarsu ita ce wato haɗa.
To, kun ji. Ya ce kun ji. A cikin maganganunsa na yanzu ya tabbatar da abubuwa kamar haka, ya ce sarkin musulmi sai ke jagorancin NIREC, Interreligious Nigerian Interreligious Council. Ya ce akwai wata ƙungiya kuma shine Civilization of Islamic Organization. Ya ce da Dr. Bashir Aliyu, wadda mun yi Madina da shi, ya riga ni gamawa ma, shi ya jagore ta. Daga baya ce Dr. Sani Rijiyar Lemo shine yanzu yake jagoranta. Sai ce manufan waɗannan duka an kaɗa waɗannan ƙungiyoyi shine a samar da zaman lafiya, ana tattauna kan wasu matsaloli waɗanda ba a tattauna su ba za su iya haɓaka su girma su zo su cimma kowa. Ya ce da kuma wasu mambobi a na Kirista. To mun ji, mun ji. Musulunci bai tattauna wannan matsalolin da kake faɗa ba? Wai musulunci bai tattauna su ba? Sai an yi ƙungiya tsakanin musulmi da Kirista? Sai an yi? Wato koyarwar musulunci ya gaza, koyarwar manzo Allah ya gaza, sai an yi ƙungiya tukunna, musulmi ya ji ya zauna da wanda ba musulmi tukunna ko? Kaga wannan yana nuna failure na addinin sa ne, ko ba shi ba ne? Mu haka muke fahimta, mu ko mu ɗauka musuluncin mu akwai komai a ciki.
Mu ɗauka musulunci akwai komai a ciki. Mun ɗauka koyarwar manzo Allah ta wadaci kowa, ba sai na ja na haɗa kai da wani ba. A daidai wannan, bari mai masa da martani wata magana da ya faɗa saboda kallon taya. Ya ce manzala da ya je Madina ya kira Yahudawa akan waɗansu abubuwa da manzo Allah ya tsara na zaman Madina, wasu bunut guda 24. Daga ciki har ya bayanin guda ɗaya daga ciki shine manzo Allah ya ce musu, in aka kawo muku hari an kawo mana, in aka kawo muku an kawo mana, ba za mu bari wani ya kawo muku ba, za ku bari wani ya kawo mana ba. Aka rubuta sauran abubuwan guda 24, aka saka hannu. Sai ce wai wannan in ba interfaith ba menene? Billahi lazi la fa kai faɗa ce wannan in ba interfaith ba menene? Ba interfaith ba ne. Bari in gaya maka abu, ba interfaith ba ne, kaji? Ku yanzu kun kira Kiristoci ne na Najeriya, aka zo aka zauna, aka rubuta ƙa'idodi cewa ba za ku mana makirci ba, ba za mu muku ba, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku ba da ƙofa a yaƙe mu ba, mu ma ba za ba da ƙofa. Da aka sa hannu aka watse, har abada ba za sake koma ba, ko sai in wani ya saba alƙawarin. Haka kuka yi? To abinda manzo Allah kenan yayi, abinda yake ne Yahudawa Madina aka rubuta ƙa'idodin zama, da kuma suka saba ya ce ya yaƙe su, ya ce ku bar Madina, kun saba alƙawarin da muka yi da ku. Kuwa ga kai da Kirista, don me ba ku tsoron Allah ku malaman zamanin nan? Wala lokacin da yara na 'yan madakila suke kiran irin waɗannan farfesosin, suna kiran su 'yan sarori, wala ina ganin beken yara, amma maganar su akwai ƙarshen gaskiya a ciki. Maganar yaran da muke ce musu 'yan mutafalsifa, 'yan salafiya ɗina, wallahi maganar da suke akan irin waɗannan malaman, wallahi wani gaskiya ne. Ba da mai aƙida zai faɗi wannan, ya faɗi wannan. An yi sharuɗin zaman lafiya, kawai ka zo ka ci ne interfaith. Ko kuna nan kuna ta meeting, ana ta meeting gari gari, ƙasa ƙasa, ana ba ku kuɗi kuna ci da sunan wani abu, ka zo ka kawo abin da manzon Allah ya yi rana ɗaya.
Kuma Kiristocin suna yaƙan ku.
Kuma Kiristocin suna yaƙan ku, suna yaƙan ku. Yanzu waɗannan suna su karantar da addini, waɗannan suna su karantar da aƙida, masu su gamsar da iyayen gidansu, masu su gamsar da abokansu. In ce nan ne abin na faɗa farko, na ce wallahi in duk gida na su ƙini, iyalai na su ƙini, kowa ma ya ƙini, duniya ta ƙini, wallahi in Allah ya yarda da ni, ban yi asara ba. Kuma aƙidan ku ta zama haka mana. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kanu mu'minin. In ku mu'mina ne, ku nemi yarda da Allah da manzon sa mana. Dan me kuke batar da mutane? Sai karanta Hilful Fudul. Amma Hilful Fudul, in ba kuma ta ana ta magana a kansa, in ba kuma ta ana ta magana Hilful Fudul, ana ta magana, na yi magana a wannan mimbarin, kuna mantawa ne. Abin da ya faru, manzo Allah na ɗan matashinsa a Makka, lokacin ana ta zalunci a Makka, mutum ya yi aikin kodugo a hana shi, a dake shi, a ƙwace mutane dukiya. Tun fa yana shekara bai wuce 25 ba lokacin manzo Allah ya ba ma ya aiko shi ba, bai zama annabi ba, dan ba aiko shi sai da ya kai about 40 years. Shikenan sai mutanen Makka suka ce to a taru a yi kwamiti don a riƙa kwato mutane haƙƙinsu, duk wanda aka zalunta kwato masa. Sai aka yi inviting ɗin manzon Allah, sai ya je. To shine ke fasararwa shi ma interfaith ne, yana fasara da interfaith ne shi ma. Ka inna lillahi. Oh, interfaith ne. Ta yana zai zama interfaith? Yanzu ku waɗanda aka zalunta ne kuke kwato musu haƙƙinsu? Haƙƙin wa kuka kwato? Eh, ku gaya mana haƙƙin wa kuka kwato?
Zaluncin ne ba a yi.
In ce kuna ke ba kuɗi kuke sa a jihunku ko ba wani? Ko kuna kwato naku ko? Amma yi wannan sukan ba ruwanku, kuma kun fake da wannan. In dai Hilful Fudul shi ne kake kafa hujja na kwato masu awo da aka zalunta, to ku kuwa zaluncin wa kwato? A ƙasar nan an ɗebi kuɗin gwamnati, an ƙwace mutane gonaki, an ƙwace musu gidaje a jihohin kuma. Me kuka yi?